Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Zanen ƙaddara ta, babi na 18. Bismillahirrahmanirrahim. Riƙe kofin hannun shi wanda riƙon da ya yi wa kofin sai da ta fara tsagewa. Ji yake kamar ya ɗauki bindiga ya ta sake mashi harbi kamar me. Ɗauke kan shi daga kallon shi, idanuwan shi sun yi wani irin jajjawur da ya yi zagin bai bar shagon ba, ya ci gaba da maganar banza tare da gori. Abinda ya fusata Ila da Rulwani kenan suka miƙe tare da mashi rashin mutunci. Asa ka ture uwar 'yan kankan ba ganin ana ture shi ta fito a motar za ta masa rashin kunya. Rilwani ya zaro belt ɗin shi, tuni ta koma da baya ya shiga gida tana gaya wa mamanta. Tunda ta fito ta shiga surfa wa da Rilwani zagi da miyagun kalamai. Shi kan shi Alhaji tafiya ya bayan minti 10 da aka samu mama Aminu ta shiga cikin gida, sai ga Alhaji Mudi da Hilas ɗin 'yan sanda. Abin mamaki, take 'yan unguwar da matasa suka yi wa 'yan sandan ca don sun ce babu wanda ya sai fitar da Maude a cikin anguwar matakar suna raye. Rigimar da ta janyo hankalin manyan mutanen anguwar kenan suka yi masa suka kashe kes ɗin tare da sanin malam suka mishi magana. A gaskiya malam, ka aurar da irka, idan ba haka ba gaskiya za mu ɗauki mataki a kanta. Kwanaki ɗan uwanta Rilwana a nan titin Awala Hotel ta saka za a ƙona shi saboda ya ganta da wancan mutumin. Wallahi ba za mu ci gaba da kallonta tana ja mana magana ba. Duk cikin yaranka maza da mata kuma sun girma a cikin anguwar nan ba su ja mana maka magana ba, amma ita wannan gaskiya ka yi wani abu a kai domin za ta kai ku ta baro ku. Haka suka gama gaya wa malam magana, godiya yi masa sannan ya dawo gida bai ce wa kowa cikinsa ba, balle ka ce ga abin da aka gaya mishi. In ko shiga ɗakin ta tare da kunna rediyo ɗinta ta kamo BRC Bauchi tana sauraron tarihin magabata na Dr. Zubairu Madaki. Hankalinta a rabe, ba ta jin daɗin rayuwar da Anum take, shi yasa tunda ta rabu da sha'aninsa ba ta daina gaya wa Allah matsalar Anum ba. Kwanakin baya har azumi ta fara Alhamis da Litinin. Ƙwarsa ce ta hana ta yi, sai ta mai da shi sadaka tana girka abinci ana kaiwa makarantar almajirai da yake bayan Rariya Primary School. Yanzu ma duk abin da yake faruwa tana jin shi ta ƙura rediyonta. Haka dai aka yi ta ririta al'amarin maman Aminu da Baba Hama. Suna ƙara gaya wa Anum kar ta ƙyale Rilwanu. Umma kan bata san me suke ciki ba, don haka ta zuba masa ido. Dan lokacin da Rilwanu ya kawo mata karar abin faɗa ta yi mishi. Bayan kwanaki komai ya wuce kamar babu abin da ya faru, malam kuma bai mata magana ba, iyaka dai ya shirya mata tsiya ganin idanuwanta. Duk abin da za su yi ita da uwarta nan da wata 2 ya kammala. Yau suka fara hidimar bikin yar Shehu, don haka bata zama su ne ƙawayen amarya. Ranar farko sun yi duk wani abin da ake buƙata irin su ajo, washe gari suka yi tea party. Tun safe da ta fita bata dawo ba sai dare. Ranar Juma'a aka daura auren, aka wani ana taso a gidan su yarinyar. Bayan sallar isha'i suka shirya zuwa dina. Da sauri ta fito tana kallon agogon wayarta. Anan ba Hollandia milk, in ji Zuzu. Amsa ta yi cikin jin daɗi. Ta ce amma wannan ya Allah shi tofa miki albarka cikin babban masaki, kamar kin san yunwa nake ji. Ta amsa bawa bismillah ta daga goron yayi sanyi sai da ta sha rabi sannan ta kalli Zuzu ta ce mata Aminiya na gode, mu je a aika motar Alhajin kicin shi zai kai mu Zindaba Hotel. To ta ce mata tana kuma shan madarar sai da ta shanye tas lokacin har sun kusa isa gurin motar dan tana bakin titin anguwar ne. Gaba ta shiga Zuzu tana ba a nan suka shiga hira bayan ta da motar. Gabaki ɗaya nutsuwar zuciya Umma ta rasa me ke damun ta ga faduwar gaba. Alwala ta tare da sallar shafa'i da wuturi kafin wani lokaci zazzaɓi yana neman rufe ta. Mara shi ma na irin kunci ya tsinci kanshi da ita wanda ya rasa gane dalilin haka, kawai ya bar shi akan ko dan ya ga Anam ta fita ne cikin ƙazamin shiga. Kasala ne ya fara rufe ta tare da kwantar da kanta a cikin kujerar kafin nan wani irin sanyi mai haɗe da barci suka kwashe ta. Bayan awa 2 a hankali take buɗe idanuwanta. Motsin ruwa ta ji a ban ɗaki, sake komawa ya yi jikin matashin ta ƙunshe idanuwanta tana ƙoƙarin tuno abin da nake da yaƙinin ya faru da ita. Wani irin kuka ne ya ƙwace mata lokacin da hoton abin ya shiga yawo a kanta. Da ƙyar ta tattaro sauran kuzarinta ta sauka a gadon, jini na bin kafarta. A hankali ta tsince kayanta ta saka takalminta da fas ɗinta a hannu ta riƙe su sannan ta fita a hankali tana jan kafarta da take jin sun mata nauyi har ta bar ɗakin. Tana fitowa waje ta ga gurin ya mata irin gurin ban tsoro. A haka da sauri ta yi ta zaga ba ta samu hanya ba. Kuka ne ya kuma ƙwace mata tare da dafa goshinta tana tar da Zuzu, ita ce ta jefa ta cikin wannan tashin hankalin. Don haka ta ciro wayarta tare da haska wayar tana bin labin Tayar mota. Haka ta tattara skirt ɗinta ta fita da gudu tana neman hanyar da ke. Dare yayi sosai kuma babu farin wata. Don haka duk inda ta kama bi take. Ba ta taba ganin irin wannan tashin hankalin ba. Kuka take kamar ranta zai bata, ga wani irin ciwo da take ji a gabanta kamar an watsa mata barkono. Tana jin yadda abu ke bin kafarta, don haka ta ci gaba da gudu har Allah ya kawo ta bakin gate ɗin gidan. Bata yi wata wata ba, ta buɗe ta shiga da sauri, ta fita da sauri. Sannan ta shiga gudu domin burinta ta fito daga unguwar. Gabaki ɗaya ta rasa ina take, don haka ta ci gaba da gudu. Da ƙyar ta fito daga bayan iyafas, sannan ta iso bakin titin ƙarfe 12 saura minti 15. Tafiya take da kafa har ta wuce wani gida mai mai a nan ta samu wani mai mashin, ta gaya mishi inda zai kai ta, ya ce 200. Ta ce ita ya kai ma haka, amma ya yi sauri. Da ƙyar ta iya daga kafarta ta hau bayan mashin ɗin. Cikin mungun nishaɗi yake wanka tare da jin lallai zai tafi da Anam, domin awa 2 da suka wuce ya samu kiran suna sanata na Ibigiyo akan ya zo za su yi wani tafiya, kuma ba za su wuce wata ɗaya ba saboda wani kwangilar da suke nema gwamna ya sa musu hannu. Abin da ya faru ko lokacin da suka tabbatar Anam barci ya ɗauke ta, "Zuzu, aikin ki ya gama, sai dai kar na yarda na ji wani abu yana yawo a cikin gari da bakin mutane. Zan iya komai don na kare mutunci na." Wurga mata kuɗi ya sannan ya ijiye ta a Wanti Market. Ta fita daga motar tana murmushi, ta ce mishi, "Alhaji, ka san abin da na zuba mata a cikin milk ɗin nan, sai kai ma ya kamata ka shedani ya aitin ƙarfe 6 na yamma na hidiya maganin kuzari." Ya faɗi haka yana dariya. Haka suka yi ta dariya tare da yin sallama. Tana jin ciwon abin da Anum take mata, banda Beauty ba ta ƙaunar haɗa wani abu da Anum don ta san za ta iya raba ta da shi. Gurin da za su yi taron su ta wuce kamar za ta yi kuka. Lokacin da ya isa gida, gidan da ita bai damu da yadda take ba, ya ɗauke ta zuwa cikin ɗakin shi. Tun da ya baje ta a gadon ya kunna TV, kasa ɗin batsa ya saka. Da wannan abin da yake gani ya taso mashi da nashi buƙatar, don ya gaya wa Zuzu ƙarya ne, babu maganin da ya sha. Don haka da ya san ba wani ɗaukar lokaci yake bai, yana hawa kanta bai mata irin ɗan abin nan na irin shafe-shafe, don dama ya gama kwashe shi. Kai abin da ya bashi mamaki da ya zo ya ji gurin, to sai hankalin shi. Don haka ya saka mata ƙarfi baki ɗaya yadda ya samu ya shiga. Ko minti 2 mai kyau bai ɗauka ba ya shiga sauke ajiyar zuciya. Amma maganar gaskiya, yadda ya yi mata ne sai a hankali, don sai ya yi ya sauka ya kuma ci gaba da kallon TV, yana ganin yadda ke abin zai kuma ji ya sake buƙatar ta. A lalace a lalace sai da yayi yadda yake so da ita kafin ya ji yayi satisfying, sannan ya bar ta, dan ya ga ta fara motsa alamar za ta farka. Shine ya kashe tibin ya shiga wanka kafin ya ta farka. Ko da ya fito ya samu bata nan, bai wani damu ba. Kawai abin da ya sani dole ya nemo ta domin irin ta yake so. Don haka tafiyar da yake gaban shi gobe da safe ya sa shi bai ba bayan ta ba, gidan shi ya nufa. Yawa malam ya isa, ta faɗa a sanye tana hango yadda unguwar ya shiru. Sauka ta yi tare da miƙa mishi kuɗin da bata san nawa ba ne. Kwalla na zuba daga idanuwanta. Saka ɗan mayafinta ta yi tare da goge bayan mashin ɗin, sannan ta juya da sauri. Amma saboda yadda take jin jikinta, da ƙyar take haɗa kafar ta har ta kusan isa ƙofar gidan. Hango shi tsaye, hannun shi cikin aljihun wandon shi, yana sanye da wata farin shirt da wando blue kaftani. Ya zuba mata ido, ganin yadda take tafiya tare da kama jikinta ya sa shi ji kamar ya hiɗiye zuciyar shi ya huta. Ya wurga yarinya karama cikin musifar rayuwa. Dole sai ya matsa mata za ta wuce. A nawa kika ba su kanki? Nawa ya biya kika bashi ta kazamar hanyar Anam da sadaki na da komi? Kuka hana ni haƙƙi na. Alhamdulillah, Ubangiji ya fara nuna muku ayoyin rayuwa. Wata rana sai wajen nan ya fi ƙarfinki. Kukan da take dannewa ne ya fito tare da jingina da motar Alhaji Nuhu Fawa. Kuka take tare da riƙe jikinta. Da na gaya miki Zuzu bala'i ce a rayuwarki, baki yarda ba. Wani kike kamar da gayya ake hana ki rayuwa da su, da Zuzu da Hafsa yayarki dan Jumma ne da dan Jummai. Mahaifiyarki kuwa ban san wani aji zan saka ta ba. Khadija, kin san me, zuciyata bata taba kinki ba. Asali ma yanzu nake kuma jin ƙaunar ki. Ki bani dama ta biyu na adana ki. Dan Allah ka bani hanya na wuce domin babu komai a tare da ni. Ke ce kika ɗauke shi wani abu, ba shi ba ne a gabana. Babban damuwa na ki amince min. Girgiza kai ta yi tare da neman rabewa gefen shi za ta wuce. A hankali ya kai hannun shi kwaibinta, da sauri ta ɗago kanta. Hawaye na zuba a idanuwanta a lokacin kuka ya ƙwace mata sama da na da. Tana neman abokin da za ta gaya mishi matsalarta. Don haka ta kifa kanta a ƙirjin shi tana kuka. Sun jima a gurin sannan ta fara sauke ajiyar zuciya. Zafin da jikinta ya fara yi ne ya sa shi ce mata, "Ko za ki shiga gida ne domin na hana ruwa na rufe miki gida? Anum, dan Allah ki rabu da su Zuzu. Mu gyara zaman auren mu, kin ji ko? Mu haɗa kanmu mu zauna lafiya. Zan saya miki mota, zan biya miki makaranta a duk inda yake buƙata. Dan Allah ki bani dama mu koma rayuwar auren mu. Idan ma baki son zama da Hajjo, zan rabu da ita sai mu koma mu biyun mu. To Maure."
Ta faɗa mishi haka a sanyaye.
Sannan ta nufi cikin gidan kamar za ta faɗi, yayi saurin bin bayan ta ya buɗe mata ƙofar gidan. Har cikin gidansa ya raka ta a daddafa ta nufi hanyar ɗakin mamanta. Umma ta gani ta fito daga ban ɗakin, kallon ta tai saboda akwai hasken lantarki a tsakar gidan. Zuba mata ido ta yi sannan ta nuna mata ɗakin ta. Babu musu ta nufi hanyar ɗakin Umma. Kasa nutsuwa Umma ta kawai ta ijiye butar ta biyu bayan ta ta turke ta ta yi ta barazana sosai, inda ta ɗauko muciyarta kamar za ta rutse ta. Ciki kika zubda? A'a wallahi ba ciki na zubar ba, fyaɗe aka mun. Toshe bakinta ta yi tare da dafa kumatunta, hawaye na zubar mata. Bakin ciki ya sa Umma rufe ta da duka kamar Allah ya aiko ta. Tana yi tana kuka tare da cewa kin cuce ni, ina san zaki ba wani kanki ne, da ba zan baki kulawa na musamman ba. Anum, miye malam yayi miki kika shafa mishi bakin fenti? Eh Anum, miye maka tsare miki? Me yasa zaki saka mana? Zama Umma tai tana kuka tare da kallon Anum, ji take yi kamar ta shaƙe ta ta huta. Fita ta yi tare da haɗa mata ruwan zafi a cikin baho ta shiga. Zo ki wuce ki gasa kanki, ki zo ina jiran ki, kuma ki yi wankan tsarki. Gida kai ta yi sannan ta fito daga ɗakin. Haka ta yi wankan sannan ta fito daga ban ɗakin. Bayan ta gama ta shiga ɗakin ta zauna kamar mayya. Huci Umma take kamar ta hiɗiyar ranta, idanuwanta sun cika da ƙwalla har suna zuba. Fita ta yi tare da yin alwala ta gabatar da sallar dare yadda ta saba saka ta a cikin addu'o'inta na kullum, haka ma yau ta yi. Barcin da ta ga take yi ne sa ta hiɗiye kukan da take yi tare da alawadan halin maman Aminu. Washe gari da asuba bayan kowa ya gama fita, ita da kanta ta kuma haɗawa Anam ruwan zafi ta taimaka mata zuwa banɗaki ta yi wanka, sannan ta haɗa mata kunun tsamiya ta zuba mata shiga mai yawa, sannan ta nufi ɗakin Rilwanu da yake zaure ta bashi kuɗi ya neman mata kaza. Ta san duk abin da za ta yi ba zai dawo mata da abin da Anum ta rasa ba tunda ta yi wasa da damarta. A ɗakin Umma kuwa kwance take tana jin ciwon abin da suka yi ta aikatawa Umma. Kuka take tare da tsinewa Zuzu tare da Alhaji Mudi, ta yi masa Allah ya isa ya fi kwando dubu. A hankali har barci ya gaba da ita. Fitowa maman Aminu ta tare da kallon takalmin Anum wanda ya ɓaci da jini. Ɗauka ta yi ta wanke mata sannan ta leƙa ɗakin Umma, har uwar ɗakin ta same ta kwance. Kallon yadda fuskar ta ya faɗa ne ya sa ta jin haushi. Me ya same ta? Ta tambaya a ranta. Kaɗa kai ta yi tare da jin takaicin Umma. Duk wani kulawar da ake buƙata Umma ta yi mata. Ba ta taɓa nuna wa maman Aminu abin da yake damun Anum ba. Abubuwa da yawa ta ɗauke ba tare da ta damu da maman Aminu ba. A hankali Anum ta samu lafiya tare da samun sauƙi. A nan aka yi wani irin rigima har malam sai da ya kwanta asibiti saboda maman Aminu ta nuna akan me Umma za ta riƙe mata yarta, amma bata yi magana ba kuma bata ce komi ba. Ta Anum tsoron kar Umma ta faɗa abin da ya faru da ita yasa ta yi ta kuka. Kuma duk wannan masifar da ake, Anum ta ki rabuwa da Umma, dan ta ce wallahi bani kuma zama da mama, kai ku bar ni da Umma na, idan kuka matsa min zan gudu na bar gidan nan. Haka yasa kowa ya ƙyale ta ta ci gaba da zama da Umma. Wani irin nutsuwa ne ya shige ta, tana yawan cewa Umma, Umma na haƙƙin Maude ne ya kama ni, ban ba shi haƙƙin shi na aure ba, Abada ta yaudare ni, wallahi ban taɓa aikata zina ba. Amma ai kina barin maza su taɓa lafiyar jikinki ba, kuma Allah yana nan domin baki gama fita a haƙƙin Maude ba. A duk lokacin da ta yi mata haka kunyar Umma take ji ta yi ta kuka. Satin malam ɗaya aka sallame shi. Anan da mamanta suna son kashe malam, bakin ciki ya ishe shi, don haka ya zuba musu ido yana kallon su, domin yawan maganar ma an hana shi. Maude ya sha turo mata Luwani ya gaishe ta. A cikin 'yan kwanaki kalilan alakar da ta yi rauni ce ta kuma dawowa sabuwa. Domin dai ya kuma dawowa hidimar da yake mata har yana shirin finnada, har faɗa suka yi da Ila akan ya ce mishi bai dace da abin da yake yi, ta yaya yarinyar da ta wulaƙanta shi yanzu kuma ya dawo yana yi mata, sai ka ce ba cikakken zuri'ar Sheikh Abu Turab ba. Murmushi yayi sannan ya ce mishi idan akwai abin da aka jarabce ni da shi to bayan kaddarar da ta baro da ni cikin ahali na sai soyayyar Anum. Zanen kaddara ta ce ta shata min har da Anum, bayan haka babu dalilin da zai kuma mai da ni soyayyarta. Ina ƙaunar ta wanda ban taɓa yi wa wani irin shi ba. Nana Aisha zaɓin Hajjati Jama ce da Abbina, ita kuma Sharifa zaɓin tsoho ce da gaji. Babu wacce na ganta ina son ta dan kaina sai Khadija. Ila wallahi ban taɓa ganin abin da zuciyata ke muradi irin Anum ba, kasancewa da ina da wani zaɓi na da na zaɓe shi na bar Anum. Kuma alhamdulillah yanzu neman mu zai tafi yanda yake ganin ko da ba mu yi ba. Duk yanda ya so nuna mu da illar komawa rayuwar Anum bai fahimta ba. Asali ma sai gani yake kamar Ila baya son shi da ita ne, kuma Allah ya gani yana matuƙar son ci gaban Maude sosai, domin zai iya cewa duk cikin yaran Maude shine kawai yayi kasadar rabuwa da dangin shi, duk da lokacin ya san darajar iyalin shi.
Amma haka ya zaɓi bin Maude da ya zauna da su. Ya rabu da su ya biyo shi duniya, wanda sun yi hakan ne don tsira da rayuwar Mauden ne yasa suka fito suka bar komai nasu da farin cikin su da jin daɗin su. Akan mace da idan Maude ya ce yana buƙatar irin ta 10 zai samu a dangin su, shine wannan yarinyar da bata wuce yar shi ta fara ba take juya mishi hankali. Tana tsaye a tsakar gida tana wanke kayanta. Assalamu alaikum. Gabanta ne ya faɗi domin rabanta da Zuzu yau sati 2 kenan. Bata ganta ba kuma bata zo ba. Tuna da ta yi ita ce silar rasa mutuncin ta yasa ta juya tare da kallonta. Anan baki ganni bane? Na ganki mana, shigo daga ciki. Ta faɗi haka tana ƙaramin murmushi. Kallonta Zuzu tai tana murmushin mugunta. Suka shige ɗakin. Umma bata ce musu komi ba bayan nan, dan Umma tana ban ɗakin. Maman Amina tana kicin, Baba Hama tana kwance a bakin ƙofar ɗakin ta. Wato da Anam ta shiga kicin tare da ɗauko muciyar tuwo, ita maman Aminu ta zata za ta gyara kayanta ne da take shanyawa, don haka bata mata magana ba, don fushi take da Anam da ta ji labarin sun koma soyayya da Maude har ya ci uban na da a cikin sati 2. Don haka take fushi da yarta akan tana neman hanyar da za su samu matsala tun da ta ki ta bar abin da za ta tsine mata. Abin dariya, ido da ido Anam ta ce, "Kar ki damu da karin shayin, za mu kai ki Makka insha Allah. Sai ki ji ana kiran ki Hajiya Maman Aminu." Abin na mungun ba ta haushi sai ta daina mata magana. Wannan kenan. Tana shiga ɗakin su, wato da ta shiga dukar Zuzu da Beauty, don sai da ta rufe ƙofar ɗakin tana dukar su tana kuka da ja musu Allah ya isa. Ihu suke tana ƙara musu, dukar su take kamar Allah ya aiko ta. Buga ƙofar ake kamar za a balla, amma Anam bata buɗe ba. Asali ma kamar wata mai cutar hauka haka take jibgar su kafin Umma ta kira Rilwanu da ya dawo daga makaranta kenan. Yana zuwa ya daki ƙofar amma kyam ya ki budewa. Ƙarshe haka ya fita ya kira Maude da kanshi mata magana, ta ki budewa, sai ma cewa da ta yi, "Wallahi ba zan buɗe ba, kashe su zan yi." Ƙarshe dai fasa ƙofar aka yi, sun cure guri guda suna ihu. Ana buɗe su suna fita da mungun gudu. Kifa mata mari maman Amina tai tana kuma ƙoƙarin dukar ta, tace, "Me zaki ce min? Me zaki min bayan lalata min rayuwa da kuka yi? Kin san me ta yi min amma kike duka na? Daga yanzu ba zan kuma bar ra'ayinku ba. Abin da ya yi min zan bi, an jima ba a tsine min ba." Ta koma uwar ɗakin Umma ta zauna. Buɗar bakin maman Aminu ta ce, "Wato dan an ga ba da dangi anan shine bari a mallake min yarinya na a hana ni sukuni." Ta shiga habaice habaice tare da maganar banza, babu wanda Umma ta biye mata. Don haka ta gama masifar ta ta yi haƙuri. Abin haushi, ka yi abu kana neman mai taya ka babu, shine abin da yake faruwa da maman Aminu. Ita kuma Anam kamar mai ta ki barin ɗakin Umma. Suna zaune da Umma ta kalle ta bayan fitar su Zuzu. "Me yasa?" Dago large eyes ɗinta ta yi tana kallon Umma. "Cuta ta suka yi bayan nima na cuci kaina. Na hana shaƙin shi saboda mama ta ce za ta tsine min." Ta ƙarshe ta ƙarashe da kuka sosai, hannu ta saka a goshinta da yake sara mata kamar zai tsage. "To yanzu kina son Maude ne?" Cikin azama ta ɗago kanta tare da ƙura mata idanu. "Umma, ina son shi, amma kuma ba zan iya zama da shi ba saboda na yi wasa da damata, kuma da wani ido zan kalle shi?" Jikin Umma ne ya sanyi, musamman yadda Anum take magana cikin kuka da damuwa, da alamu ta watsar da komai, amma kuma uwarta za ta iya maida ta cikin halin baya. "To ina sarkar ki na aure har da zoben ki? Yanzu bana ganin su." Umma ta tambaye ta. Kama kama ta fara tare da kallon Umma, sai da ta kuma tambayar ta sannan ta gaya mata inda abin wuyar yake. "Me yasa kika bata baki gaya min ba?" "Saboda bakin ciki shine za ta raba ki da dukiyar aurenki." Cikin tsoron kar wani abu ya dawo ta cewa Umma, "Na haƙura." Buge mata baki ta sannan ta harare ta. Cikin wannan yanayin yaran maman Amina suka zo gidan. Duk yadda suka so Anam ta sake da su ta sai dai ta gaishe su ta koma ɗakin Umma. Safiya da Hafsat suka zauna a ɗakin mamansu suna gama kulla sharrin su. Abin tausayi, bayan sun gama Anam ta samu Hafsa da maganar abin wuyarta, don ko maman Aminu bata sani ba da tana sakawa, amma ganin yadda Maude yake mata kallon kaskanci yasa ta kai aka sauya mata. Cikin tashin hankali mara iyaka ta ce, "Wani gold kuma?" "Na kayan aure na mana. Kafin mutuwar aure na Maude dai da yayi min fada akan ya gani a wuyar ki, bayan mutuwar aure na baki dawo man da abuna ba. Ai cewa kika yi zaki dawo man da shi, amma kika kuma karɓar zoben da Umma ta bani. To ki bani abina." Tas ta wanke ta da mari. Kallon ta Annan ta cikin mamaki da kukan da ya zo mata. "Ni zaki wa sharri? Yaushe na? Amma ai Khadija ba mahaukaciya bace ko? Da hankalinta ba za ta miki sharri ba, don haka ba ni zoben, shine a hannunki. Halinki kuma Allah ya shirya miki shi, karki kuma dukar ta domin bata kai matsayin duka ba. Idan dukar ne na mutanen da suka mata fin ƙarfi ne, ita da dukiyar aurenta kuma a dake ta, kin yi mata adalci? To ba ni." Haka ta zara zoben hannunta ta wurgawa Anum. Za ta ɗauka, Anum ta dakatar da ita. "Zo nan, Hafsat." Tana zuwa Umma ta ba ta mari mai kyau.
Sannan ta ci gaba da cewa, ba ni zoben da hannunki. Durƙusawa ta yi sannan ta miƙa ma Umma, ta ki karɓa, ta nuna mata Anam. A sanyaye ta saka wa Anam zoben a hannunta. Insha Allah yadda kika karɓe mata haƙƙin aurenta, Ubangiji sai ya ciyar da ke arzikinta, kamar yadda kika tozarta ta, Allah sai ya rufa miki asiri ta jikinta. Ba ni na haife ta ba, sai dai bani jin ko uwar da ta haife ta tafi ni ƙaunar Anam. Idan da abin zuciya ne da na daina ko kallon inda take, amma saboda ƙaunar da nake mata na kasa haƙuri na rabu da ita. Umma ta wanke Hafsa tas, kuma ta ce wallahi ta nemo mata sarkan ta kawo mata ko kuma ta bata mamaki. Wannan abin yayi matuƙar tunzura maman Aminu, ta ce za a raba mata kan yara. Umma tana da lissafi, duk abin da za ta yi bata taɓa yarda ta yi malam yana gida ko ta gaya mashi, saboda ta san yana fama da hawan jini. Amma maman Aminu kan sai dai Usman da Aminu suka taka mata birki, amma bai da yar banzar nan ta haƙura ba. Malam yana dawowa daga aiki ta gaya mishi. Dama ya zauna zai ci abinci ne, haka bawan Allah nan ya kasa kai ko da loma ɗaya ne, ya kurawa abincin ido. Mama, wallahi Allah sai ya saka wa baba malam. Saboda son kan ke sa ba za ki fahimci halin da yake ciki ba. Mama, idan dan ni ce za ki kashe malam, mama na ji zan bar ɗakin Umma kuma na yafa sarƙan, dan Allah ki bar mana shi ya raye cikin salama. Sai lokacin ya ɗago kan shi ya kalla Anam da take kuka wiwi ana dokar ta, mika mata hannu ya ta zo ta zauna kusa da shi. Haba Baba Hama tana zumbura baki, haushin kowa take ji, malam da ya kasa fahimtar iskancin maman Aminu, Umma da ta kasa hakura da Anam, ita kuma Anam da ta kannannaye mata dan uwa. Duk yadda kake tsammanin abin ya wuce haka, shi yasa ta daina goyon bayan kowa, ita kanta kawai take so a yanzu. To mai saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka tsaya.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.